Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 30. Ba za ki mutu a kansa ba in dai ina raye, Hudalla. Matsala ta da ke gajen haƙuri in ma ya san tansai me da zaran fakan mu ya cimma ruwa, na gaya miki bata da sauran wani tasiri da za ta yi a idanuwansa. Dan haka ki zuba ido kawai, zan sa Saratun ta yi komai, kar ki damu, bai. Cewan Hajiya Zaniza kenan tana yin hanging on ba tare da ta bari Huda ta sake cewa komai ba. A ɓangaren Huda, wani kwafa ta ja tana wasafa yadda za ta gurji amarcinta a daren yau da AA Mai Nasara, sai ta shayar da shi mamaki tare da sake tabbatar masa da cewa ita ɗin tantiriya ce ta gaske, kuma ya zama tilas ya rayu da ita tunda har ta shigo cikin rayuwarsa. Tashi ta nufi side ɗin AA Mai Nasara don ganin gyaran da su Zaituna ke ma side ɗin. A ran 4:30 na yamma Alhaji Ahmad Mai Nasara ya shigo gidan nasa da murna su Naila suka tarbe sa suna masa sannu da zuwa. Ya amsa su kamar koyaushe cike da fara'a, yana taya Naila murna da daddaɗan labarin da ya same sa na bayyanan iyayenta mahaifa. Daga nan Momi take masa baya zuwa sashin sa don ya yi wanka, ya ci abinci, ya huta kafin isowar Hajiya Razana da Biliya ya sanarwa Momi sun kusa isowa Zariyan suma. Duk su Naila na ɗakin su a lokacin da ya AA ya shigo gidan, don tun rana da ya lunch a gidan ya fita gabatar da wasu sabgogin, sai yanzu ya dawo. Ganin motan Daɗi da Malam Kallamu da yayi ya bashi tabbacin Daɗi sun iso. Da sashin Daɗi ya nufa don su gaisa, amma zuciyarsa gaba ɗaya na ga Naila da ta ƙauracewa ganinsa, don ko ɗazu saboda ita ya zauna aka yi lunch gaba ɗaya a dining, amma sai ta ki fitowa. Sai Nafisa Momi ta sa ta ɗiba abincin ta kai mata ɗaki. Bai jima sosai ba a wajen Daɗi ya fito abinsa don ba daɗin daman hutawa. Maimakon ya fice, ya samu kujera three seater da ke falon Momi ya yi kwance yana kunna TV tare da sauya tasha zuwa Manara TV. Sai dai hankalinsa duka na kan wayansa da yake duba saƙo a Iman. Amal ce ta fito daga ɗaki za ta kicin ɗauko drink, ta hangi AA ɗin a kwance. "Barka da huta ya AA," Amal Mai Nasara ta furta tana nufin hanyar fridge ɗin da ke ɓangaren dining ɗinsu. Bai tanka ba sai da ta zo za ta sake komawa ɗaki ne ya ɗaga murya yana faɗin, "Ke, ki turo min Naila please." Amal Mai Nasara da karon farko kenan da ta ji sunan Naila a bakin AA ɗin, sai ta ji kaf gidan babu wanda ya iya faɗin sunan kamansa. Cike da mamakin sauyin da ta fara sashi ta amsa shi tana yin gaba na zuwa kira masa Naila da take can kwance a ɗakin su na 'yan matanci ita da Nafis. Ko da saƙon kiran AA Mai Nasara ya iso ma Naila, ji ta gaba ɗaya ranta ya ɓaci, kanta kullewa yake da tsananin mamakin ƙarfin hali da rashin kunya irin na ya AA ɗin. Haka nan ta nufi hanyar fita tana yafa ɗan kwalinta bisa kai ta fice zuwa wajensa. Gefen kujerar da yake kwance Naila ta ɗosana jikinta tana faɗin, "Gani ya AA." Yi kaman bai ganta ba, idanuwansa na kan wayan sai furta, "Kawo min fresh milk idan akwai wannan samosan, ki haɗo min da shi." "Okay to," cewan Naila tana wucewa ta gabansa ta nufi hanyar zuwa kicin. AA Mai Nasara da ya ajiye wayansa yana mai tashi zaune ya bi bayanta da kallo. Yana mai limshe idon sa ya buɗe wani irin zazzafin ƙaunarta yake ji cikin zuciya da jinin jikinsa. Baki a ce yana manne da ita yana jin ɗumin jikinta a kusa da shi ba. Idan ya tuna nan zai bar ta, sai ya ji duk ransa ya jagule. Ko da Naila ta fito ɗauke da tire da ta ɗoro plate ɗin samosa da fresh milk da ta ɗauko har da ƙaramin glass cup. Direct wajen sa ta nufa ta ajiye tire ɗin tana mai tsugunnawa ta zuba fresh milk ɗin cikin cup ta miƙa masa tana faɗin, "Gashi ya AA." AA Mai Nasara da ya tsura mata ido ya kai hannu ya amshi cup ɗin, yana mamakin yadda Naila take duban sa, sai wani ɗan ɗauke kai kawai take tana zumbure baki na sabara. Tashi ta yi don bashi waje, sai dai tana juya baya ta ji ya fisgo ta, ta faɗo jikinsa ta baya. Ƙirjinta ya masifan bugawa, ta yi saurin duban sa tana son ɓare baki. Anwar Mai Nasara kamar ya san me take shirin yi aikatawa ya saurin barkuto ta suna fuskantar juna duk da Naila ta ƙi kallon sa. Anwar mai za mu yi ta zama haka har su umman naki su iso su ganki a jikin mijin naki, sai in ga ƙarshen kunya da shagwaɓa. Anwar Mai Nasara yayi maganan yana dungure mata goshi da hannunsa ɗaya. Naila ta saki kukan da ya hane ta da shi tana faɗin, "Please ya AA, ka sake ni, Allah kada Momi ta fito da ganmu ta sha ni yar iska ce bayan babu ruwana." Wani murmushi ne escaping a face ɗin AA Mai Nasara, kawai sai ya saki kai bakinsa kunnuwan Naila yana faɗin, "Okay, ni ne ɗan iskan kenan ko? Lallai yarinyar nan dole na yi maganin ki." Ya ƙare magana yana tashi tsaye da ita rungume a jikinsa. Ya fara takawa don nufan hanyar fita falon. Naila ta wutsul-wutsul take da kafafu tana magiyan ya sauke ta, amma kamar bai san tana yi ba. Muryar Momi da ya ratso cikin falon ne ya dakatar da Anwar daga tafiyan da ya fara tana tambaya, "Kai Anwar, ina zaka kai min diya da yamman nan rungume a hannunka? Ban fa son fitsara, masa sauke ta nan." Anwar ne sauke Naila da kunya Sa ta durƙushewa a wajen ta saki kuka. Shi kuma ya dubi Momi yana faɗin, "Sorry Momi, dama duba ta zan yi in ga ko akwai wani problem ne, na ji jikinta da ɗan ɗumi." Yadda yake wani sosa kai kawai yasa Momi gane ƙarya kawai yayi don kare kansa. Ta zabga masa harara tana faɗin, "To an gode da kulawa, amma babu abin da ke damun ɗiyata. In ma akwai ai ka san maganin da ya dace ka kawo mata, mara kunya kawai." Momi ta ƙare maganar tana isa wajen Naila da ke kukan kunya da takaicin AA Mai Nasara. Ta rugo tana faɗin, "Rabu da shi, kin ji Naila, maza je ki wanke face ki sake yin kwalliya, ga su umman ki nan isowa yanzu." Naila sam ta kasa duban Momi saboda kunya, sai tashi tayi tana takawa a hankali tana hanyar komawa ɗakin su. Shi kuwa AA Mai Nasara babu kunya ya wuce Momi ya koma wajen samosan sa ya ɗauka ya fara ci. Wani murmushi na kwacewa a face ɗinsa, idanuwansa face akan Naila har ta shige, sannan ya maido da dubansa wajen Momi da ta hakimce cikin sita. Ta ci uban ado cikin blisco ɗaya haska farar fatar ta, sai zabga kamshi take. Harara ta zuba wa Anwar tana faɗin, "Anwar, dan Allah ka dinga binta a hankali. Ka gane na yarinya ce, sannan kuma ka ji tsoron Allah wajen kula da ita. Bana so ka cutar da ita ko bayan babu ni a raye. Kaga dai a yanzu gashi iyayenta za su bayyana. So nake ko da yaushe su ga 'yarsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya muku albarka ya sake daidaita zukatanku. Ku so junanku da amana kamar yadda koyaushe muke fata. Shi aure ba sai an yi shi ana son juna ake samun kwanciyar hankalinsa ba, domin shi so a hankali yake shiga." AA Mai Nasara ya amsa da, "Amin Momi, insha Allah zan riƙe ta amana. Ku dai taya mu da addu'a kawai." Suna nan zaune da Momi suna magana suka ji alamun shigowar mota. Hakan ya sa Momi duban AA Mai Nasara tana faɗin, "Anwar, ina ga fa ga sunan sun iso, maza fita, ga munan fitowa mu da Daɗi, bari in masa magana." AA Mai Nasara ya fice, ita kuma Momi ta nufi faɗin Daɗi don masa magana. Kafin ta yi magana Alhaji Ahmad ya riga ta numfashinta da faɗin, "Fatima, ina ga su Biliyanan, ɗauko mayafi mu tarbe su, sai ki fito ke da yaran." Ya ƙare maganan yana ficewa ta kofan waje. Ita kuma Momi sai ta fice zuwa sanar da su Naila isowan iyayen nata. Naila sai ji ta zuciyarta ya tsinke, jikinta ya shiga wani irin rawa, zuciyarta na tsuma. Dukkan su kowa ya ƙosa ya tozali da mutanen da za su gani a matsayin iyayen Naila. Amal Mai Nasara ita ce ta kama hannun Naila ganin yadda jikinta ke rawa, suka fice don rufa Momi baya zuwa waje. Alhaji Muhammad Damaturu ne da Hajiya Razana tare da yaran su Nawwara. Shahid da Aliyu ke fitowa da katuwar Range Rover na Daɗi da aka ɗauko su a ciki daga airport na Kedi zuwa Zaria. Hajiya Razana sanye cikin shigar lace na alfarma. Kamar yadda dukkanin yaran kowa ka duba ka kalli shigan da ke jikin su da yanayin fatar su, ka san akwai hutu da jin daɗin rayuwa tattare da su. Dadi ne da fara'an sai nufi Alhaji Ahmad da ya fito daga front seat. Suka yi musaba. Idanun Alhaji Muhammad Damaturu na kallon katon gidan da tunga haraban adana motoci, zaka san mai gidan ba ƙaramin mutum ba ne. "Barkanku da isowa, barkanku da zuwa, masha Allah, masha Allah." Cewan Daɗi yana kaucewa don ba Anwar Mai Nasara daman isa su yi musabaha da Aliyu Muhammad Damaturu, yayin da Momi ita ma ta nufi wajen Hajiya Razana tana musu barka da zuwa tare da rungume Shahid da Aliyu da ta hango tsananin kama na jini da suke da Naila. Kamannin da ta gani kamar an tsaga kara tsakanin Hajiya Razana da Naila yasa jikin Momi sake yin sanyi tare da tabbatar da cewa babu tantama wannan kamilalliyar matar ita ce ta kawo Naila duniya. Su Naila kuwa ko da suka karaso wajen sai ta janye idanuwanta daga na Amal tana kafe matar da ta hango tsaye, ita ma idanuwanta kafe a kanta, ba ta ko kyaftawa. Nan da nan jikinta ya sake ɗaukar rawa, zuciyarta na tsitsinkewa. Tsananin kaman da suke da juna ya firgita Naila, kawai ji ta yi kamar za ta zube ƙasa. AA Mai Nasara da tunda su Naila suka iso yake lura da yanayinta, yayi saurin isa ya taro ta ta zube jikinsa, yana kai bakinsa ya shiga hura mata ɗumin numfashinsa don gudun kada ta sume musu. Hajiya Razana da ita ma jikinta ke faman rawa ne ta yi bayi za ta zube a ƙasa. Nawara da ke gefen ta dafa ta yayin da Alhaji Muhammad Damaturu yayi saurin riƙo ta zuwa jikinsa yana faɗin, "Relax Razana, please, godiya zaki wa Allah da ya azurta mana ganin wannan rana. Babu shakka wannan ita ce Nailan mu, sai mu yi godiya ga Rabbil Izzati." Magana sai ƙarfafa zuciyar Hajiya Razana ta fara takawa tana nufan inda Naila da AA Mai Nasara ke tsaye. Jikin Naila rungume a nasa, dukkan su daga Nailan har Hajiya Razana sun kasa ɗauke idanuwansu daga na juna. A lokacin da ta iso gare su sai kawai Naila ta nufe ta suka rungume juna tare da fashewa da wani irin kuka a lokaci guda. Jikinsu na wani irin rawa da kakkarwa kamar yadda zuciyoyinsu ke faman bugu a tare. Wani irin abu ke zagayawa cikin jinin jikinsu. Wani irin runguma da Hajiya Razana ta yi wa Naila isa Naila sake shigewa jikinta. Tana jin wani irin nutsuwa da ƙaunar matan na ratsa ilahirin jinin jikinta. Tabbas jikin uwa daban ne kamar yadda soyayyanta take daban. Alhaji Muhammad Damaturu ne shi ma ya kasa daurewa ya nufe su tare da rungume su gaba ɗaya, yana jin wani irin ƙaunar ƴar tashi na ratsa kofofin jinin jikinsa, sai dai shi jarumta ta hana shi kukan, sai hawaye da ya kai hannu ya ɗauke. Nawara ce ta iso a guje, ita ma ta rungume Naila tana taya su zub da hawayen farin ciki. Duk da su Momi da ke wajen babu wanda jikinsa bai yi sanyi da tunanin waɗannan bayi ba. AA Mai Nasara ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare su kamar yadda yake ji hawayen Naila tamkar a zuciyarsa suke zuba suna ƙona ruhinsa. Tausayinta.
Da zazzafan ƙaunarta ke sake mamaye ilahirin zuciya da jinin jikinsa. Dadi ne ya gyaran murya yana faɗin, "Tabbas godiya ya tabbata ga Allah mai juya dukkan lamuransa a duk yadda ya so. Mu gode wa Allah da ganin wannan rana na farin ciki da cikan buri da muka daɗe muna addu'a Allah ya bayyana mana. To alhamdulillah, gashi Allah ya amsa mana yau. Ga mu ga family ɗin Naila, masha Allah, sai mu shiga daga ciki don a huta." Cewan Alhaji Ahmad Mai Nasara yana nuna ma Alhaji Muhammad hanya don su wuce daga ciki. Haka suka rankaya dukkan suna nufan ciki. Naila na riƙe a hannun AA Mai Nasara. Idanuwan Nawwara na faman bin su da kallo. Tana hasashen duk yadda aka yi waɗannan haɗaɗɗun guy ɗin shine mijin yayan nasu. 2 hours later, dukkan su zaune suke a babban falon Alhaji Ahmad Mai Nasara. Kaf ɗinsu tun daga kan Hajiya Dada, Momi, Dadi, Anwar, Aman, Nawwara, Nafisa, Shahid, Aliyu da kuma Naila da ke manne jikin Hajiya Razana. Sama Hajiya Razana ta cire kunyar ɗiyan fari ta rungumi ‘yarta kamar mai gudun za a ƙwace ta ko za ta buɗe ido ta ga ko irin mafarkan da ta saba ne ba da gaske ba ne Nailan ce a jikinta a zahiri. Alhaji Ahmad Mai Nasara shine ya gyaran murya yana fara da yin addu'a da godiya da Rabbil Izzati da ya nuna musu wannan rana kafin ya maida dubansa kacokan kan Alhaji Muhammad Damaturu yana farawa da faɗin, "To Alhaji, a yau dai ga ku ga ɗiyarku Naila. Sai dai dukkanmu nan daga mu har Naila za mu so jin ta yadda aka yi ta tsinci kanta a gidan marayu, kamar yadda matata Hajiya Fatima ta sanar da ku ta yadda aka yi ‘yarku da Nafisa suka dawo ƙarƙashin mu da tarihin komai da ya shafi yadda muka ba su kulawa har kawo yau da Naila ke gidan aurenta a ƙarƙashin ɗan mu Anwar. To a yanzu muna son sanin wane ne Alhaji Ahmad da kuma yadda aka yi kana raye a doron duniya amma ‘yarku ta tsinci kanta a gidan marasa galihu, kuma duk tsayin shekarun ba ku taɓa cigiya ko neman ta ba ne halan?" Dadi ya ƙare magana cikin wani irin murya da ke nuna tsananin alhini. Alhaji Muhammad Damaturu ya dubi mai ɗakin sa Hajiya Razana kamar yadda ita ma idanuwanta ke kan shi. Naila ma idanuwanta a kansa yake babu ko ƙyaftawa, kamar yadda idanuwanta da dukkanin nutsuwanta ta miƙa mishi zuwa ga son sauraron cikakken asalinta. Abban Nawara ya soma da faɗin, "Flashback. To da farko dai sunana Alhaji Muhammad Damaturu, ni ɗan asalin garin Damaturu ne da ke Yobe State. Iyayena mu biyar suka haifa, biyu sun mutu sai mu uku muka rayu. Malliya ita ce babba, sai ni, sai Halimatu autanmu. Mun taso cikin gata da kulawa domin mahaifinmu yana da arziki sosai da ya tara su ta hanyar noma da kiwo. Mahaifiyarmu ita kaɗai ce gare su har suka kwanta dama, bai sake wani aure ba domin a cewarsa ya ga yadda mahaifinsa ya yi fama da 'yan uba. Manomi ne da babu tamkarsa a ƙarnin su, kuma makiyayi ne na gaske. Kasancewar mu Fulani usul, uwa da uba duka Fulani ne. Mahaifinmu ya ba mu ilimi sosan gaske, boko da Muhammadiyya. Mahaifinmu ita ce ta fara rasuwa lokacin ina level 4 a jami'a. Mahaifiyarmu ta rasu. Bayero ina level 4 a jami'ar Bayero Kano. Na ji mutuwanta domin uwa ce ta gari mai tarin haƙuri da alkunya. Ban taɓa ganin haƙurarriyar mace da ta shanye baƙin cikin dangin miji kamar uwata Inna Mairamu ba. Domin tunda muka taso muke ganin yadda take fama da dangin Malam Habu, wato mahaifinmu kenan, ko kaɗan ba su ƙaunarta kamar yadda suka tsani mahaifina shi mai arziki ne, suna da adawa da yadda Allah ya ɗaukaka shi. Duk kyautatawan da Inna Mairamu take musu ba sa gani. To tsanan da suka yi mata shine ya ci gaba da bibiyan mu har ta rasu. Riƙon mu ni da Halimatu ya koma hannun Hajjo kakanmu wacce ta haifi uwarmu, domin ta wajen uba ta rasu tun kan mu zo duniya. Tuni ta yaya Maliya na ɗakin mijinta don tana gama sakandare Malam Habu ya aurar da ita ga wani ɗan amininsa, suna zaune a Yola har kawo yanzu. Lokacin da na gama jami'a ne maganar rabon gadon mu ya tashi, aka raba dukiya mai tarin yawa aka damƙa shi a hannuna kasancewar ni ne namiji, sai dai kawunmu Alhaji Sule shine ya amshi dukiyar namu ya riƙe, sai ya bani kaɗan daga ciki ya ce na fara juyawa daga a ga abin da Allah zai yi. Cikin ikon Allah na fara sana'ar sarin motoci daga Kwatano ina shigowa da su Najeriya. Gefe guda na riƙe sana'ar noma da kiwo da na taso na ga mahaifina na yi. Nan da nan abubuwa suka ci gaba da bunƙasa, hakan sai ya sake rura wutan tsana tsakaninmu da dangin mahaifinmu maza da mata, musamman ni tsanan da suke min ta daban ce domin suna cewa ba a haife ni ba da yanzu sun samu wani kaso daga tarin arzikin da Malam Habu ya bari. Wan mahaifina Sani ya fi kowa nuna min tsana, sai dai ko sau ɗaya ba mu taɓa sa su a ranmu ba domin dangin uwarmu sun riƙe mu hannu biyu, muna samun dukkanin kulawa. Lokacin da na gama bautan ƙasa sai zuciyata ya karkata wajen son yin aure saboda ina ganin na mallaki duk wani abun da ake so mutum ya mallaka da za a ce zai iya riƙe mace. Kamar ƴan uwan mahaifina sun shiga zuciyata sun ga hasashe na. Wata rana na je gaida Baba Sani sai yake min zancen ya kamata na yi aure.
Kuma su sun yanke shawarar haɗa na aure da 'yar uwata Salaha, 'yarsa ce ta uku. Sam yarinyar bata ji ga bin maza, duk unguwarmu an santa da wannan mummunan halaye. Nan take na sanar masa bana son wannan haɗin. Hasali ma ni ban taɓa sha'awar yin auren zumunci ba. Nan fa Baba Sani ya harzuƙa ya fara surfa min zagi. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Tare da cin alwashi lallai sai an ɗaura min aure da Salaha, ko ina so ko bana so. Haka na dawo wajen Hajji na sanar mata komai har da kuka na, domin ba ƙaramin ɓacin rai maganganun Baba suka yi mini ba. Na sanar da Hajju ni san bana son Salaha, ta kwantar min da hankali akan cewa kar na damu, in dai tana raye ba za a ƙaƙaba min yarinyar da bata da kamun kai ba. Kamar yadda Hajjo ta sha alwashi, hakan sai ta kasance. Ita da Kawu Sule su ne suka kashe wutan maganar tare da umartar lallai na fito da wacce nake so a yi aure na, ta haka ne kawai za a sake samun hujjan kashe bakin su. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.